Kalli zamantakewar da aka yi da irin gwagwarmayar da aka sha, shi za ka diba ka gani. Ko ba haka ba ne? Babu mutunci surtu. To haka ne garin ga, in dai kana sunna ce kake, sai ka yi ƙoƙarin ruha ma kanka mene ne asiri. Duk wanga ustazan da suke wani barazanar su, suna wani hayaniyar su, dukansu a cikin su wannan albarkacin wa'annan mutanen da suka samu su. Ko ba haka ba ne? Amma ga su nan ba tunani, kawai sai arma arma kawai ake. Ko ba haka ba ne? A can gaskiya ne. Ko mu mai shi ya shi wannan kai su wanda ba su ya rihi kunne shi. C'est la vérité. Da rayuwa sai ana kula da juna, sai ana tunani da juna, sai da tausayi. Ko ba haka ba ne? Manzo Allah haka yake badawa, masu ƙarfi su kama ma masu rauni. Haka nan ne addini. Yahi yawan sallar nafila, yahi yawan karance karance, yahi wane ne da wane ne. Shine addini wannan, saboda shine aka kawo addini. Ba zaman masallaci ba ne addini, ko kuma ɗage wando, ko kuma gyara i'irabi. Mafi yawan masu da'awar nan, in ka diba, imani ma bai tabbata cikin jikatansu ba, kawai surutu ne kawai. Allah ba ka gane a sai wani abu ya same ka ka gani. Wannan a gyara, wallahi a gyara. Za Allah ce wa yaksuru alharj, sannan kashe-kashe zai yawa. To wannan shine a'imma almudillin, imma ya kasance ɓangaren shugabanni ko kuma ya kasance ɓangaren malamai, duka ana samu su. Allah dai ka tsare mu. Sannan fazala ce iza waqa alaihim as-sayfu lam yurfa ila yawm al-qiyamah. Wannan mun rige mun faɗe shi shi ma. Idan fitina ta rige ta bullo, aka fara kashe-kashe, aka fara kashe-kashe, to kashe-kashen nan akan neman mulki ko akan neman matsayi ko adawa tsakanin mutane. Ya gani yanzu tabi'anmu, sababin adawa, hasada, sai kawo kiyayya tsakanin mutane. Dan uwanka da'iya, kamar yanzu wani abu da na ga aka ma wani yaro tudu yake, wasu birrika ustazai suka zo suka wai har gidan shi suka taka, wai zamnar da shi ne za a yi mishi nasiha. Mutum takwas suka taka suka ta gidan shi. Wani yaro yana nan, Usman ake ce mishi, Ahmed Usman. Eh, wasu ne suka ta gidan shi, wai da harin sun ce su zamna da shi, ce bai da lokacin su. Duk da haka ba a daddara ba aka ɗauki moto, mutum takwas suka je suka iske shi gidan shi. Jiwawanci yana cikin gida, aka ce fito a zamna da shi, a yi munakasha da shi, a kada shi. Ya ce a ce musu shi bai da lokaci, baƙi gare shi. Duk da haka da ba su samu haka ba, kuma suka zo suka shirya muhadara a kan shi. Ɗan uwanku musulmi, ku ɗauko shi ku sa shi gaba, ku kawo duk ja ku yi haka, kuma ku rubuta angulu da kan zabo. Gaske wannan haka ne tahiyar sunna take yayi. To ka wannan shine duk abin da yake tsakaninka da mutum, baka ɗaukar shi ka sa shi foto ka yi kurwa, kaman ka jarraha shi, ɗan wuta ne kawai, komi na shi baya da alheri. To wallahi wanga hukunci sai kun nadama a gobe kiyama. Yaro yana ƙoƙari, yana da almajirai unguwarsu, ana ganin shi mutumin kirki, yana karantarwa, yana da ku kun zo kun kawo kun jarraha shi. To me in ya bar wannan wurin, ku kun je ku koya? A babu wani mutumin da baya da kuskure ha, babu shi. Ba tabi'a bace ta musulmi a ɗauki mutum saman foto ka laƙa ka mishi haka. Wanga abin da ake duka ba daidai ba ne. Sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun. Zagin musulma wanga ko ya huce zagi, mutuncin shi ne, shakhsiyar shi ce gaba ɗaya. Kace shi mutumin banza ne, kai kurwa, kuma ka kawo kace an gudu da kaza. Suka zo suka yi muhadara a kan shi. Da Allah wanga daidai ne wanga abu? Wallahi tallahi ba a bisa manhajin sunna. Wallahi duk wanda ya ce maka kai kana ga kana, wallahi baka bisa sunna. Ba haka ba ne sunna take. Sunna dole sai ka girmama mutane.